Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illallah Muhammad, Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. بليت بحب المصطفى الختم أحمدا، أبا الكون والأخلاق فرعا ومهتادا. أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى، سليت بنيراني اشتياقي يا أحمدا. ألا يا رسول الله فارفع شكاياتي إليك وحالي ما ترى العبد سويدا. تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت مجدا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. الدهر غالب ولو ضوفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلن يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina, wanda muka haɗu a wannan majalisi mai cike da albarka, ba don komai ba sai don murna da maulidi, wato haihuwa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sani, shine annabin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita shi akan dukkanin sauran annabawa, akan ma dukkanin sauran halittu. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ana maganar matsayi ne, to ya kai ƙurewa na ƙarshen matsayi a dukkanin sauran halittun da Allah ya yi. Domin ƙurewar girma shine mu ji idan Allah ya ce a mishi biyayya, yana cewa shi sai ya ce sai kai. To waye kaf duk annabawan Allah ya ce a mishi biyayya, sai Allah ya faɗe shi in ba manzon Allah ba? Wato wani Allah ya ce a bi shi kuma a bi Annabi Musa? Shin ka taɓa jin Allah ya ce a bi shi kuma a bi Annabi Musa? Ko an ma Annabi Nuhu? Amma to an ma manzon Allah? Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. Allah ya ce لتؤمنوا بالله, sai Allah ya ce wa rasulihi. Wato ku imani da Allah sannan kuma da manzon Allah. Allah ya ce ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatanku. Wato ku ji girman manzon Allah a zukatanku. Bayan kun ji girman manzon Allah a zukatanku, sannan ku ga girman manzon Allah a zati na sura na mutum. Ka ji shi a zuciyanka, sannan kuma ka ji shi a siffa da sura tashi. To wannan fa shine abin da Allah subhanahu wataala faɗa kan manzon Allah. So a duk kaf annabawa Allah faɗa haka akan manzon Allah. Kuma idan mun lura da wani abu mai matuƙar muhimmanci, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaf duk annabawa shine wanda kana ganawa da Allah zai kira ka kuma dolen ka ka amsa. Abin da ke nuna mana haka ko ke tabbatar da haka shine mu duba misali lokacin da Abu Sa'ad bin Mu'alla yake sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Abu Sa'id bin Mu'alla. Sai Abu Sa'id bin Mu'alla bai amsa manzon Allah ba, tunda yana sallah. To da ya gama sallah sai manzon Allah ya ce, na kira ka baka amsa ba.
Sai ce ya manzon Allah, sallah nake. To idan mutum na sallah me yake yi? Ai ganawa da Allah yake. To manzon Allah na mishi nan tabayan, sai Allah ya saukar da wani aya. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasuli iza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Kaji fa Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walirrasul. Wato ba wai kawai kiran Allah zaka amsa ba. Kiran Allah shine ka zo kai sallah. Idan aka zaka ce to ai kiran Allah kawai zaka amsa ka je kai sallah, ka ƙala kiran manzon Allah a gefe ka je ka sallah ka, a'a, ka amsa na Allah kuma ka amsa na manzon Allah. Dan haka ko sallah kake yi manzon Allah ya kira ka, a ce yanzu kana sallah manzon Allah ya kira ka, to ka je saƙon manzon Allah, ka je aiken shi, ka gama ka dawo ka ɗaura daga inda ka tsaya a sallar ka, sallar ka ta yi.
Allahu Akbar.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce ma manzon Allah cewa a amsa shi ma kiran shi, sannan kuma a amsa kira na Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan shi kaɗai na ƙara nuna mana girma da matsayi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a duk annaba ba wanda ke wannan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa wanda manya-manyan jikatikan sahabbai wanda suka yi ƙoƙarin taɓa shi, Allah saukar da ya kansu. Mun san waye Sayyidina Abubakar ko mun san shi ba? Mun san Sayyidina Umar ko mun san shi ba? Waye Sayyidina Abubakar? Shine fa wanda manzon Allah ya ce da za a ɗauka imanin Abubakar da na sauran mu'minan duniya sai na shi ya rinjaye su. Shi ne fa wanda tafiyan da yake yi lokacin da za su yi hijira da shi da manzon Allah, tafiya ne irin na matakan tsaro. Idan ya yi gaba sai ya dawo gefen manzon Allah, ya ƙara komawa nan kuma ya ƙara komawa baya. Manzon Allah ya ce to me wannan abin da kake yi? Ya ce ya manzon Allah, ban so wani abu ya same ka. Ina tsayawa a gaba ne saboda ko cuta ya zo ya fara da ni. In ta baya ne zai zo ya fara da ni. In ta dama ne ya fara da ni. In ta hagu ne ya fara da ni. To kaga fa girman Sayyidina Abubakar a wurin manzon Allah. Mu duba Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ne fa manzon Allah ya ce da a ce Allah zai aiko da wani annabi bayana to da Umar ne. Shi ne fa wanda Sayyidina Umar idan ya yi magana sai ka ji Allah ya ƙarfafi wannan maganar nashi. Sanda aka kamo bayi, manzon Allah ya ce a bashi shawara yadda za a yi. Wasu su ce a siyar, wasu su ce a ‘yanta, wasu su ce a ƙale su kawai su tafi. Sai Sayyidina Umar ya ce ma manzon Allah shi yana ganin ka ‘yanta su dai a ƙale su kawai a gani. Sai manzon Allah ya ji shawarar Sayyidina Abubakar. A take nan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya. Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lama al-kazibin. Khalifa annabi ke da Allah zai fara magana sai Allah kai bai ce me yasa kaza kaza ba, sai Allah fara da afallahu, Allah ya ma maka afuwa kuma me to amma sai Allah ya ce lima azinta lahu. Kaga sai da Allah fara kwantar da zuciyar manzon Allah kafin Allah ya kawo magana da zai kawo. Yasa Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To kaga a nan ma sai da Allah ya fara cewa to an yafe maka. Kaga wannan sahabbai biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, manyan sahabbai ne jigajigai, amma da su ko manzon Allah kusa ma da wannan ne ba ma taɓa shi ba, Allah ya saukar da wani zai ce to wani irin abu ne kuwa?
Wani zai ce To abin da suka
To abin da suka yi shine suna wurin manzon Allah.
Sai wani mutum
Sai wani mutum ya zo wurin manzon Allah.
To da ya tashi
To da ya tashi sai Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, me zai hana ka sa mutumin nan ya zamo shine shugaban mutanen shi?
Sai Sayyidina Umar
Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ban san ka sa shi ba.
ban san ka sa shi. Sayyidina Abubakar
Sayyidina Abubakar ya ce yana ganin a sa.
Sayyidina Umar ya ce
Sayyidina Umar ya ce yana ganin ka a sa shi.
Sayyidina Abubakar ke ko kana
Sayyidina Abubakar ya ce Umar, ke dai ko kana son an tukhalifa ne ko dai ka saba ma ra'ayina.
Ya ce a'a.
Ya ce a'a, ni ba ra'ayin ka nake son saba ma ba.
Ka san yanzu.
Ka san yanzu Idan wasu na bayan nan suna ɗan jayayya, tun ba a jin su za ga an fagatin murya ana ai kaza ai kaza.
Irin wannan
Irin wannan ko suka fara ɗaga murya ga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Wannan ayan
Wannan ayan shi Malam Bashir ya ja lokacin da ya fara nashi mutunci.
Cewa Allah
Cewa Allah fa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar yake kada su sake su daga muryar su ga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wai
Wai abin tambayan shi ne, ai Allah na magana ne da manzon Allah.
ai Allah na
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Allah na magana
Allah na magana da manzon Allah, kada su daga murya gaban shi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Allahu akbar.
Ba za ku sani ba sai dai ko ku je alkiyama, to wai ina ya dace ko fa ba komai.
To fa Allah ya wannan manyan
To fa Allah ya musu wannan manyan sabon. To yanzu mun ina ga mu ma kenan.
Domin me
Domin me abin da ya a cewa akan To kaga wa'annan Allah na nuna maka irin girman manzon Allah.
To kaga wa'annan Allah shi ba
Allah shi ba wa shi kowai in dai kai kusa ko kai tunanin taɓa manzon Allah, Allah zai maka wani gadila ne, ba a shiga wannan layi.
Mu dubi
Mu dubi kabilan da suka zo suna kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ɗaga murya ba girmamawa.
daga murya Kasan
Ƙasan Larabawan ƙauye sai su dinga manzon Allah wani abubuwa haka kawai sai su zo ya Muhammad.
sai su dinga Ya Muhammad. Shi manzon Allah da
Shi manzon Allah da haƙuri sai ƙale.
Da wata rana suka zo
Da wata rana suka zo suka manzon Allah haka.
Sun ba manzon Allah
Tun ba manzon Allah ya ma fito da gida ba, yana cikin gida bai zo majalisi ba, ko su mutu bayan gidan shi Ya Muhammad, suna jira ya fito.
Ya Muhammad. Suna ta kiran
Suna ta kiran sunan manzon Allah ba girma ko ya Rasulullah, a kawai su zallan sunan manzon Allah.
ba girma
Ashe Allah ji daɗin wannan ba. Sai Allah saukar da aya.
Allah ce
Allah ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayrun lahum wallahu ghafurur rahim. Dufa Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Ai mafi yawan su ba masu da hankali wanda za su dinga kiran ka ta bayan gida, ba za su ma jira ba. Allah ya ce ai mafi yawan su ba masu da hankali.
Allah ba ruwan Allah za ka
Allah ba ruwan shi kawai. Allah za ka iya taɓa shi maka talala ya ƙale, amma ka taɓa manzon Allah, ai annan ne za ka ga shi yanzu magani a take nan za ka ga aiki ba ka isa ka taɓa ma Allah manzon Allah ya ƙale ka, amma za ka iya taɓa shi kuma ya ƙale ka.
amma ka taɓa shi yanzu amma za To yanzu ko kawai kana
To yanzu ko kai ne dai kawai kana zuwa mutum kawai zai na kwala maka kira ta ka ba abun ba jin daɗi.
Ina ga
Ina ga ce an manzon Allah, sai Allah ya ƙale. Allah ya ce ina kai wannan.
Amma ƙarshe mai
Amma ƙarshe mai Allah ya ce Allah mai gafara ne mai jin ƙai, tun da ku sani ba to Allah ya gafarta. An musu lafiya daga wannan kuma shikenan.
Ya muka ji.
To muka ji da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana maganar girma ne ko ana maganar ɗaukaka akan dukkan annabawa duk ya fifice su.
Yasa ni an
Yasa ni an mamaki nake ji duk da abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, duk da abin da Allah yake cewa ku dinga mana lura, ku dinga tunani, afala ta tafakkaru.
duk da abin Amma zai go
Amma zai ga wasu mutanen su idan ma sun tashi nasu abin ba da kowa suke yi ba, sai su ɗauko sunan manzon Allah a kan shi kuma za su fara.
ba da kowa
Kaga ana ambaton sunan manzon Allah, wannan ce kaza akan manzon Allah, wannan ce kowanne nashi karanta abin da yake jingina ga manzon Allah.
Ai ba ma
Ai ba ma wai maganan kama jingina kazanta, kama ɗauko sunan kawai ka taɓa shi watsal watsal, Allah bai take wannan.
kama ɗauko Ina ga ka ɗauko
Ina ga ka ɗauko shi ka jajjefa shi kuma ka sa mishi illa a cikin da shi.
Me kake tunani?
Me kake tunani Allah zai maka kai kuma?
Allah mai da cewa la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'd. Ambatan sunan manzon Allah ma kada ya zama kamar yadda kuke ambatan yan uwanku. Yanzu da zan kira Salihu a nan, ya kwasu ne ya ce Salihu ko Malam Salihu, ko ba haka ba? To shi nan manzon Allah a'a ba a haka. Yasa yake da kyau in mutum ya haifa ɗa ya sa mishi suna Muhammad, sai ya sa alkunya a cikin shi. Ba a kira yana Muhammadu yana kuma zagi ba. Kuma yana jin haka, idan ya kama ɗanɗan shi zai zane, ba zagi zai ba, sai ya dinga cewa adama, yana dukan shi yana alamaka. Insha Allah sai ka zama malami, yana kuma dukan shi. To amma shi sunan manzon Allah sai sa ta ko ina yake suna ne fiye. Duk wani illa ba a jingina shi gare shi. Ta wannan ɓangaren ne, ta ɓangaren ne, ko ta wani ɓangare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai tsarkakakke ne, kuma Allah baya yarda wani abu ya ɗan fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wallahi duk tauhidin mutum, duk ganin shi shi ya san hakikanin tauhidi, wallahi zai je gaban Allah, in dai bai je da manzon Allah ba, Allah ba zai karɓi. Kuma duk tauhidin nashi. Don Allah ta ga ranar kiyama me zaka ce mishi?
Allah ya ce yau
Allah ya ce yau wato kai musulmi ne, zaka ce mishi eh Allah ni musulmi ne, na imani da kai.
Yanzu me kai?
To yanzu me kai kenan?
Ai baka zama In ka imani
Ai baka zama musulmi ba ke. In ka imani da Allah cewa Sai manzon Allah.
sai manzon Allah.
To kai ka ce a'a ai tauhidi zaka bi, ba za ka sako manzon Allah ba, Allah kawai.
Kaga ana Allah
Kaga ana Allah shi ba gun shi ta zai saka. Amma idan ka je ma da Allah da manzon Allah, to ya san sai da ka yadda da ɗan saƙon shi, sannan ko kuma ya ce afuwan sai da ka fara yadda da shi ne sannan ka yadda da ɗan saƙon shi.
sannan Wannan abu ne.
Wannan abu ne yake.
Yanzu sai ka
Yan sai ka aiko wani ka ce kawo mun saƙo.
Ko ka sa
Ko ka sa wannan ya zama a nan makarantar shi ne wakilinka.
Duk abin da ya
Duk abin da ya yi kai kai, ko me ya ce kai ka ce.
Yanzu ko
Yanzu ko so wani ya zo ya fara saki wannan ya mangare shi.
wannan ya manga Da ya dawo sai
Da ya dawo sai ya ce me ya faru? Sai ya ce maka wane mangare ni, wane mun kaza, wane mun kaza.
To yanzu kai
To yanzu kai ya zaka ji a zuciyarka?
Za ka ji daɗi.
Zaka ji daɗi.
Saboda me yasa?
Saboda me yasa? Ba su wulaƙanta shi ba sai da suka ga naka aibin ne yasa har suka ga nashi suka aibata shi.
Haka in dai
Naka in dai ka imani da manzon Allah, to ko ai ka imani da Allah.
Amma dai ka ce
Amma dai ka ce wa iya Allah, to kan to wallahi shi gora ne.
Da haka shi
Da haka shi Allah abin da ya ce Alƙur'ani, Allah ya faɗa mana cewa wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake ce mana shine man yuti rasula faqad ata Allah. Allah bai ce mana man yuti Allah faqad ata Rasul.
Haka shi
Haka shi Allah in kana zo ka zo wurin shi, ka samu Allah lami lafiya, to ka zo mishi da masoyin shi, wato habibin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa manzon
Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkanin wani daraja ya fifici kowa.
Da Imamu
Da Imam Al-Busi yake ce mana kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكالنبيين في خلق وفي خلق ولم يبالوا في علم ولا كرم وكلهم برسول الله ملتمس طرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شقلة الحكم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن في غير منقسم دعمت دعته نصارى في نبيهم وحكم بمشي
وتكمي فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفى وأبي من بال أن ندمي فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرف عنه بفمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Annabi Imam al-Bukhari ya ce faqan nabiyina fi ilmin wa fi kalam wa lan yudaluhu fi ilmin wala ƙarami. Yace kaga wannan Allah ba ya fifita nawa a ilimi, ya fifice su a karanci, ya fifice su. Ba wannan su ne dama mutum ilimi, hikima, sannan sai me sai kuma tausayin mutum. Ga abin da ya faɗa mana haka nabi ne fi ilimi wa fi ƙarami, fi khalqin wa fi khuluqin. A kyau na jiki ya fi su, kaga wato jamala kenan. Sannan hulk ɗabi'o'i ya fi su, karanci ya fi su, ilimi ya fi su. Ya dama mutum da wannan ka kenan mai ya dai fi su komai da komai. Idan aka wannan midanu ko kusa da manzon Allah bai mai ba a ɗigo na ilimi ko na hikima. Da haka ai sai mutum ya yi kusa da kai ne zai yi ƙoƙarin tsere da kai. To ko kusa da manzon Allah bai mai ba. Da haka kulluhum li rasulillahi multamizun gawfa min al-bahr aw rasulillahi. Dukkanin annabawan nan nema suke a hannun manzon Allah. Kowa na nema manzon Allah ya ba su. Kowa duka annabawa kawai ka ji ai to ai ya wuni wannan ba annabawa a'a, da mu da annabawan duka kowa nema yake gaban mai shi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kuma kaga manzon Allah muna son an sharikin fi ma'asi. Shi manzon Allah tsarkakakke ne wato a cikin kyawun nashi. Wanda hawul husni fihi ghayru mutaqi. Dan haka jauharin kyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙirƙire ba. Mun san a komai akwai wanda yake ne, akwai kuma wanda yake fake. To shi jauharin kyan manzon Allah ba ta ba. Na manzon Allah asalin tsantsan ƙwayar gaskiya ne na shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai to shi tsantsan tsantsan ne. In kana magana kyau ne to a kyan shi tsantsan ne. In ilimi ne a ilimin shi ya fi kowa a kowane fanni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yasa Allah ya fifita shi ya ɗaukaka shi akan dukkan sauran annabawa. Kuma daga cikin abin da zai sa mu ƙara gane girman manzon Allah shi ne kaf duka annabawa babu wanda Allah ya haɗa sunan shi da nashi sai Muhammadu Rasulullah. Idan mun ce la ilaha illallah ko mun san Rasulullah ake cewa ya ce me Muhammadu Rasulullah. Ba duk annabawa Allah ya nan sai manzon Allah shi kadai, shi kadai. Kuma dukkan annabawan nan mu duba Annabi Adamu, ai shi ne ma asalin kakan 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 nan Abul Bashar, amma da ne ma Allah ya gafarta mishi da kuma sunan ƙarshe na cikin annabawa kuma da shi Allah ya gafarta mishi. Da ne wannan Allah ya haɗa sunan shi da nashi, ya ce ba ƙaramin mutum ba ne wanda Allah zai haɗa sunan shi da nashi ba. Bai san ashe Annabi Muhammadu. A wannan girma na manzon Allah ba wanda yake da shi a cikin annabawa. Sai sa manzon Allah a komai ya fi annabawa. Kuma shi manzon Allah koya mutanen shi suka taɓa manzon Allah sai Allah ya sauko da aya yana kushe. Amma sauran annabawan shi Allah a yanzu Annabi Musa ga abubuwan da bani Isra'ila suke yi mishi. Amma kuma wajen Allah ya ce musu a'a, yana ɗaga murya gaban Annabi Musa. Amma Allah ya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su hasali ma ai wanda suke mu'minai a cikin mutanen nashi wanda su ne ake ganin na Allah, tunda an cetar da su daga Fir'auna sun koma suna cewa to Musa me zai hana ɗan haɗa mana wani Allah namu kama lahum alaiha, tunda su ma suna da nasu Allah sai ba dan kuma su ne mu'minan fa shine sun tsira daga Fir'auna sun dawo suna cewa to tunda suna da nasu Allah ma ka sassaƙa mana nasu. Su wani za su ambaci sunan shi wani girmamawa a musamman da kuma Allah bai ce musu su daina ba, amma saboda akan maza ya ra'ayi wannan Allah zai ce a daina kada a kusa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har kenan manzon Allah ya so Allah. Kuma daga cikin girman manzon Allah Wanda Allah bai ba kaf duka annabawa ba, wanda kowanne a cikin su ya buwasu wannan shine Isra'il da manzon Allah ya Isra'il da manzon Allah ya wai da manzon Allah ya Isra'il, wai me faru? Annabi Musa san da ya ga bishiya da ta ce mishi wannan bishiyar innaka bil wadil muqaddas tuwa.
Alayhi salam.
Me aka ce mishi? Ai da ya zo da takalmi da aka ce fa na Allah an cire shi. Kamar shi manzon Allah fa da ya cire aka sa aka ce saka. To ka zo wancan Allah wancan an ce cire, wannan an ce sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko manzon Allah ne ba. Wai ai zaman da suka yi. Mala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai munadaci da Ubangiji kusantan da ya yi to kusanta ne na kaman baka. Mun san baka?
Na'am.
Au. Baka kibiya ko? To wannan kitan nashi idan ka ajiye shi to a kayan kan da ƙarshen kan wannan distance kan to irin wannan haka kusanci da manzon Allah yake Ubangiji ke nan wannan. To wai akan annabawan samu har wannan ake shigo bayan Allah har ya samu wannan dunu ɗin nan manzon Allah wannan kusanta babu shi. Dukkanin su ne ma suke da wannan yake Allah ko a dutse ne, wannan yake wannan, wannan yake wannan, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burin shi ne a zuciya, amma Allah ya fahimta ka tun kafin ya bayyana Allah ya mishi abin da yake so na Isra'ila.
Allahu akbar.
Ko manzon Allah ya Isra'ila. Ya Allah ya ce fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadaba fu'adu ma ra'a. Manzon Allah kuma ya sani abin da duka annabawa ba su taɓa gani da su shi. Kaga a nan wannan na nuna mana duk wani manzali da wani ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tare da shi. Mu dubi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matan shi ne, amma duk da haka abu ne wanda wani zai ɗauke shi wasa, amma shi abun Allah ba wasa ba ne. Allah ba wani shi wani cewa ai gida miji da mata ne, a miji da mata ta taɓa manzon Allah shi Allah bai ci wannan ba. Matan manzon Allah ya suka hana manzon Allah fitowa gida sai da Allah ya saukar da aya kan. Sun taɓa manzon Allah. Manzon Allah kuma gashi zai fito majalisa. Sabai ana jiran shi aka ji manzon Allah ya fitowa. Lafiya. Wannan ya je sai ya manzon Allah ya shi manzon Allah ya ce a'a. Kowa yana zuwa. Je sai na Abubakar, ko je sai na Abubakar, sai na Umar suka ce tsaya su gani. Suna zuwa ya Rasulullahi zan iya shigo ya ce su shigo. Sai suka ga manzon Allah abu ne a tsakiya ga matan shi a gefe. Sai ba su gane ba. Mun suka fuskan manzon Allah alamar ba mu na a cikin da shi. Sai na Umar ya ce ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. Sai da fuskar shi ba alamar murmushi. Sai ya Rasulullah kafin in zo mata na ta tare ni akan in ba ta nafaka, tana so in ba ta kayan cin kuma gashi ni wanda shi ta ce ba za ta bari fito ba.
Sallallahu alaihi
Ko da na ga yadda zan yi ita ya fara Allah ya masa kenan.
wasallam.
Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi.
Allahu akbar.
Kuma maza Allah ya ce ai kai in baka ga wani abu ba. To ni ma abin da wa'annan son kenan. Ana faɗa ko sai na Abubakar idan shi ga kan kowa ba sai da na Aisha. Sai na Umar idan shi ga kan kowa ba sai da na Hafsa. Ko ya kalle ya shi wato hatta ko aka na wurin Allah kuwa. Sai na Abubakar ruwan Aisha, sai da na Aisha, sai na Umar ya ji sai da na Hafsa. Kuma su kwakwaɗe ko sai na Allah ce a ƙari ƙari. A wannan me za a ce ayi wasa ne.
Allahu akbar.
Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya da wanda zuwa Allah saukar da aya.
La ilaha.
Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila.
Allahu akbar.
Daɗi kuke so ku ji. Ba ya kuna so a baku da ake ce mishi kyamfane ba? Zo zan baku. Allah ya ce zai ba ku ko mai suke so inda ya duniya ne. Amma in kuma lahira suke so da Allah da manzon Allah to fa shi ne kawai abin da manzon Allah.
Ya akbar.
Kaga kenan Allah ya saukar da aya akan su abu da suka. To waye kamar sai ta umarnin Allah ya tunanin cewa wai ai zai ci lafiya. In dai kai ƙoƙarin son Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai kare ka ba. Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna maka fushin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa Allah ke cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allahu akbar.
Sai annabawa Allah ya yi tun shafa. Shi fa Allah ya ce ya rantse da Ubangiji. Dukkanin mu'minin nan ba za su cika a matsayin cewa su cikakkun mu'minai ba ne har sai sanda duk abin da ya faru tsakanin su suke zuwa ga musu hukunci. Kuma ya zama da duk hukuncin da ba musu kawai an yi da shi. Kada yawan wani Allah ya hukunci wani da ya ce, a dai ni ina ganin ko kaza ina in dai ka cika cikakken mumini to kawai matsalar kuma manzon Allah ba ka kuma duk hukuncin da ya baka shi kenan, domin hukuncin manzon Allah hukunci ne kasa ko yanke an gama magana, ba wani magana da tantama. In dai kana so ka zama cikakken mumini ke har Allah hajjar rantsuwa. To amma mutum yana ganin cewa ma manzon Allah zai iya faɗar maganganu a kai, kaga kenan wannan mutumin da yake da bakin wannan abun bai cika cikakken mu'mini ba wanda Allah ya biya wannan ayyuka ba. Kaga wannan na nuna mana irin girma na manzon Allah sallallahu Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda duka annabawan masu zo ne domin su share shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga annabawan da duk annabin da ya zo sai ya ce manzon Allah na nan zuwa, manzon Allah na nan zuwa, manzon Allah na nan zuwa.
Sallallahu.
Tare sun ne manzon Allah ne, sun sha mai yana nan zuwa. Ya Allah ya mana da Qur'ani. Allah ya ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai wani Ahmad? Annabi Muhammad yana bushara da manzon Allah zai zo. Kaga wato ya share manzon Allah ne, to ba ma iya shi ba. Duk annabawan nan abin da suka yi bayan sun isar da nasu saƙon, kuma suka isar da wani saƙon na bishara da bisa su wanda kaga a cikin kafurai bai imani da manzon Allah ba, to bai ga hanyar bi ba ne ko bai ga damar bi ba, amma dai ya ga gaskiya, ya san gaskiya, kuma ya san manzon Allah, kuma ya san siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hakan akan kowane ɓangare ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kowa. A fannin sadaka ne ya kowa, a fannin ya kowa. And even in terms of beauty, because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was uniquely beautiful because he saved us from darkness and guided us to the right path.
Allahu akbar.
His teachings continue to inspire and to guide all our generation and the next generation to the end of the world.
Allahu akbar.
Legacy is timeless. And Hassan bin Thabit once said, وأجمل منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرئا من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Allahu akbar.
And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a beautiful person like you, لم تر قط عيني. My eyes never sight.
Yeah. Allahu akbar.
وأحسن منك لم تلد النساء.
Yeah.
A kind person like you, mothers have never born such and never will be.
Allahu akbar.
خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. You are created, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fight from any illness, as if you are created the way you wish Allah to create you. This is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So in terms of giving sadaqah, in terms of sadaqah, in terms of anything, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is better than anyone.
Yeah.
Isa kuma ana maganin girma to ba a haɗa shi.
Amma ka ji mutum yanzu saboda zamani ya lalace, mutum ya shirya nasa akan wanda ma zai ƙoƙarin ɓata mu manzon Allah rai shi ne taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka taɓa manzon Allah, ai ba iya mun ka taɓa ba, ka taɓa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma in dai ka taɓa Allah, to ka tawo maci ne ba ka da fiya. To ka saurari abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka. Kuma abin da Allah zai maka, kaka ya ƙaramin abu ne ina, saboda shi manzon Allah jallayin da ba ya keta shi, kai kuma ka keta. To ko mai Allah ya maka, kai ka biyo ma kanka, kai ne ka jawo ma kanka wannan babban laifin da ba wanda yake ƙoƙarin taɓa shi. وأخيرا أستعمل هذه الفرصة لكي أرجو إخواني بتقوى الله عز وجل. علينا أن نعلم بأن التقوى لها أهمية جدا. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Allahu akbar.
أي أن نتقي الله سبحانه وتعالى الذي خلقنا من نفس واحدة، يعني أن الله خلقنا من نبي آدم عليه الصلاة والسلام، فعلينا أن نتقي الله. وأيضا إذا توكلنا على الله فسنجد أن الطريق لنا يكون سهل. يقول الله سبحانه وتعالى في قرآنه الكريم: من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allahu akbar.
Haka nasiha na shi ne mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, Allah zai sauke mana komai wanda yake gaban mu. Sannan kuma mutanen wannan gari, Allah ka biya musu bukatunsu, Allah ka jayo wa mutanen wannan gari alkhairai masu ɗumbin yawa, alfarman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu sana'o'a, Allah ya kawo musu fatahi, Allah ka kawo musu buɗi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magona kuma na abin da suka shuka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a girba abin da aka shuka lafiya a alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye wannan gari daga sharrin dukkanin abokan tsoro. Allah subhanahu wa ta'ala, maƙiyanmu masu yawan cutar da mu, to Allah in mun fito kan su fito, Allah in sun fito kan mu fito, Allah kuma in ka kaddara haɗuwar mu da su, to Allah ka kaddara mu ne masu ƙarfi a kansu. A kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ألا أيها الممدوح يا أفضل الورى، ويا أيها المحمود ذا الحمد واللواء، بسرك بذات العلية باسمها، وبالرسل والبيت الحرام والقوى، دعوت لنفسي ثم أمي ووالدي وصحبي وأحبابي وأهلي ومن حوى، زد العلم فينا واقنا شر جملة، وصلنا جميعا عن غرور وعن أهوى، على أحمد في كل بدء ومختم صلاة وتسليم وتهوس.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allahu akbar. Time.
Okay.